الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء، وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق، فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله؟ بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله؟ بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله؟ قليلا ما تذكرون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله؟ قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك.
Yawwa, ta dawo tsakiya. Shi kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلوا فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله،
وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة.
Cikin wannan gari na Damaturu, fadar jihar Yobe, wanda wannan santa a dukkan jihohin da muke da su na North East babu babban santa ta addinin Musulunci kamar wannan. Bare-bare sun tada ƙura a wannan wurin. A sanadiyar haka ba zan wuce ba, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama. A daidai lokacin da ya wannan aiki, ba kowane gwamna ne zai iya shafa wa idanunsa toka yana kan kujerar gwamna ya gina wa musulunci irin wannan santa ba. Ba zai yi mu shigo garin Damaturu a jihar Yobe mu manta da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Yobe, Alhaji Bala Bakabe Guru Damaturu, ba tare da mu masa addu'a ba. Wannan dattijo ya ƙare rayuwarsa yana yi wa sunna hidima. Dattijo ne ɗan kasuwa kuma ɗan boko kuma ɗalibin ilimi. Ya yi wa sunna hidima tsawon shekaru har zuwa lokacin da Allah ya karɓe shi. Kafin ya rasu ya gayyaci mu ɗaurin auren 'ya'yansa a garin Guru. Shugaban ƙungiya na Izala na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, bai tura wakilci ba, ya ce wannan dattijo ya kamata hidimarsa mu je da kanmu. A lokacin yana kwance bai da lafiya, amma shugaba ya jagoranci tawaga ta manya-manyan hafsoshin ƙungiya, duk wani general da wani full marshal da wani air commando na Izala duka suna cikin wannan tawagar, inda aka yi wa'azi a garin Gashuwa bakin boda, amma dai ba za ka cire shi daga matasa gaba ɗaya ba. Amma an ba addini lokaci, an yi hidima, an yi gwagwarmaya. Nakan faɗa wa shugaba Yusuf duk sanda na gansu a tsaye da shi da su wanzan da organizing secretary, to daga nan kuma aka ce ko suna ko kafa katako. Haka aka fara tafiya tun ana rarrafe. Ba zan manta ba sanda za mu fara tafsiri, sai ake magana cewa wai an agaji sun turo kayan wa'azi a cikin kura a wuri babu. Na ce kayan wa'azi da nan sifika da ba da wanda ake karanta Qur'ani. Aka ce ai a halin ake turawa. Na ce dan ba za mu siya wa Izala mota ba? Sai abu duka ba za mu iya mallaka wa Allah mota guda ɗaya ba? Na ce wannan tatsuniya ce. Kwana 3 da fara tafsiri muka kaddamar da kwamitin sayan mota. Kamin a ce Ramadan ya ƙare, mun tara kuɗin da za mu siyo bus grade ta wa'azin addini. Kai da ka ga gero sa ka san wannan sai dai abin da bita ta nuna. Wannan bawan Allah ba zan manta ba, ya yi kuma da gudunmuwar kuɗi ₦300,000 domin a cika a sai mota. Na ce ku je ku gaya masa ba za mu karɓa ba, domin labari ya same ni har yana taɓa gwamnati ta ba su mota. Idan yana cewa za a ba su mota, ban ga hujjar da Izala ba za a ba ta mota ba. Idan yana so mu yawa, to mota zai ba mu, ba cika ɗan kuɗin mota ba. Ya ce to ku karɓi wannan ku cika ta, ni kuma na da ɗauri ma da kafin ba ka dawo tafsiri za a samu mota ta zo. Ko bawan Allah nan sai da cika mana alƙawari ya ƙara mana, sai ga mu da bus har guda biyu. Kwamitin marayu da muka asasa a lokacin, sai da ya zama a Najeriya gaba ɗaya ba kwamitin marayu da gwamnati da kanta ta shigo ta ce ita ma ba za a yi harkar ba tare da ita ba, take tallafawa, take ba kwamitin gudunmuwa kamar wanda muka kafa a wannan jiha. Saboda haka wannan jiha jiha ce da ba za mu manta da irin waɗannan hafsoshi waɗanda aka yi ƙunar baƙin wake tun a wancan lokacin tare da su ba. Alhaji Kuru ne kenan, mataimakin shugaban majalisar malamai, bayan rasuwar Malam Ibrahim Damaturu ya karɓi tuta, aka ci gaba da gwagwarmaya. Shi ma Kwanakin baya Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi, ya koma zuwa gawa, zuwa ga Ubangiji. Allah ka dubi Alhaji Kuroro da rahama, Allah ka gafarta masa, ka masa albarka. Mutum ne mutumin kirki, mai kishin addini, mai kishin da'awa. Bayan da suwarsa sai Allah ya kawo mana wani matashin dokta, Dr. Muhammad Dawud. Wani matashi ne haka nan a gari a rena a taba a shiga bala'i. Dokta, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Muna addu'a Allah ya baka tsawon kwana. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, ba za mu taro irin wannan bai masa addu'a ba. Mutum ne mutumin kirki da son addini kuma da izala. Akwai wani abu da ya faru a Abuja lokacin da aka yi wata gwagwarmaya ta addini. Shugabanni ne sakataren izala a ƙauyen. Shugaba haka abin, shugaba ya ce haka aka. Tsohon sakataren izala ne tun yana matashi a ƙauyensu. To irin waɗannan dole mu rinƙa yi musu addu'a, Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah kuma ya tsare su a cikin da suka samu kansu. To ga mu a cikin garin Damaturu, kuma yan Kala Kato suna nan suna ta wani iya shege a Najeriya. Akwai yan ƙala da su a da su. Annabi bai da hurumi ya magana kan addinin musulunci. Annabi tun da ya zo duniya bai taɓa fassara Qur'ani ba. Shi annabi da aka turo shi ya kawo Qur'ani, kamar a baka wasiƙa ce a ce ka kai wa hakimi. Idan ka miƙa wa hakimi wasiƙa, za ka tsaya ka ce ya buɗe a karanta ka masa ƙarin bayani? Idan an karanta Qur'ani ba a fassara ba a yi bayani, ya aka ka aji ana ba yake ja maka aya? In ya ja aya kuma ka ce to ku saurara ku je da aya. Kai minti 30 kana surutu na banza da wofi, duka da sunan fassara aya. Amma shi annabi bai da wannan damar. Shi bai fassara ba, shi bai yi bayani ba. Haka ya kawo Qur'ani ya je mana ya koma lahira, bai taɓa ce mana Qur'anin nan ga saƙon da ke ciki ba, ga bayanin da Qur'ani yake ɗauke da shi. Annabi bai taɓa yin wannan ba. Shi yasa su a wajen su duk hadisi annabi ƙarya ne, annabi kurma ne, bai taɓa magana ba, balle ya yi bayani a fahimta. A wajen su annabi bai taɓa yin aure ba, balle mu koyi yadda ake aure daga wajensa. Bai taɓa haihuwa ba, balle mu koyi ya ake yin suna daga wajensa. Matan annabi ba ɗaya da suka yi da ita, saboda babu wata sunan ta zuwa Qur'ani. Ko akwai a cikin mai sunayen matan annabi suka zo a hadisai? Ta ba su da hadisi ba. Saboda haka a wajen su Khadija ƙarya ne, Aisha ƙarya ne, Hafsa tatsuniya ce, Juwairiya ƙarya ne, Sauda ƙarya ne, Maimuna ƙarya ne. Da ya babu su a Qur'ani. A wajen su annabi bai haifi ɗa ko guda ɗaya ba. Kwana da kwana Kala Kato yake cewa wa ana magana Fatima, aikin maza kun ga sunan da Qur'ani ne ba wata Fatima, tatsuniya ce wannan. Annabi bai faɗi Fatima, bai haifi Fatima ba, balle Zainab, balle Ruqayya, balle Ummu Kulsum, balle Abdullah, balle Alqasim, su balle Ibrahim. Su wayannan duka tatsuniya ce, don Qur'ani bai ambace su ba. Su a wajen su ba taɓa yin wani mutum mai suna Sayyidina Abubakar ba, saboda babu shi a Qur'ani. Ana amma jama'a aya inda aka ambaci Abubakar ba inda aka ambaci sunan shi ko ba Usman, Aliyu. So duk wayannan mutane in banda Zaidu da Qur'ani ya ambata fa nan ba kaza Zaidu bin hawa karan a wajen su, to ƙarya ne, babu kowa. Ita ma matan Zaidu ne da aka ce fa nan ba kaza Zaidu bin hawa wa karan ne, ba Zainab bintu Jahash ba ce, domin Qur'ani bai ambace ta ba. Zaidu kada ya ta ambata, wata mata ce ne amma ba san wace ce ba.
Kala Kato. Tun da ake kafiri a duniya, ba taɓa matsiyaci kafiri kamar ɗan Kala Kato ba. Domin kowane kafiri yakan samu inda zai zauna, shi kuma ɗan Kala Kato shi annabi ya tura kamin ya samu inda zai zauna. Ba rana annabi ya yi bayani, shi kuma yana yin bayani. Aka samu kuma su saka tsaro suka bar bayanan annabi, sai suka riƙe bayani ƙato, sai suka zama ‘yan Kala Kato. Sun ƙi yarda da fasara annabi, suka karɓi fasara wani ƙato, sai suka zama ‘yan Kala Kato, suka zama ‘yan Kala Kato, suka zama ‘yan Kala Kato. Ba wani muka rada masa sunan ba, ba shi ya fi ba da haushi ba. Wasu sai maka wasu ‘yan ƙur'aniyun, ‘yan ƙur'ani zalla, ‘yan me? Ƙur'ani zalla. Annabi ka an sallame shi baya ciki. Ƙur'ani zalla. A'a, kai ɗan Kala Kato. Allah ka rawa mu da shirin ɗan Kala Kato. To amma mun yi tambaya ɗan Kala Kato ka yi Allah. Mun ce sai mun maka tambaya nawa? 100. Zuwa yanzu mun yi nawa? 60, bai ansa ko kwara ba. Duk tambayar da aka sai tsallaka wani wuri. Mun je har Katsina, kuma yana Katsina. Muka yi tambaya 10, muka ce ya ansa ko kwara ɗaya. Washe gari da safe mu ga ya ansa tambaya, sai ya ce jama'a ku zo ku ji nasarorin da wannan wa'azin namu ya samu. Ko ga yan izala da kansu a rabe, amma da muka kunno wuta yau sai ga Malam Kabiru Gombe na kare Sani Yahaya Jingir. Wannan babban nasara ce da muka samu. Gobe ma ya gagar haɗa kansu ne kuma na ɗan Kala Kato. Me ya alaƙar wannan da tambayar da na maka? Ka ansa tambayar mana. Sannan ɗan Kala Kato, ai ba muka kunno wuta ba. Mota da za ka iya kunno mana wuta yanzu ka kunno ma ai ba matsala ba ne. Matsalar Annabi Muhammadu ka kunno wuta sallallahu alaihi wasallam. Annabi ka zo za ka rushe, annabi ka taɓa, maƙiyin manzon Allah Annabi Muhammad, shi ka zo ka kora ka zauna akan kujerarsa, sannan ka ce mu shiru mu ƙyale ka. A'a, sun ce duk hadisin da ya saba wa hankali ba za a aiki da shi ba. Hadisin da ya saba hankali. To ɗan Kala Kato, wa ya gaya maka magana annabi da hankali ake kwatanta ta? Wa ya gaya maka nassi da hankali ake kwatanta nassi? Idan da hankali za a kwatanta nassi, annabi ba za ka yi da annabi wani. A ce mala'ika ya sauko ya kawa ɗan adam sako ya koma sama, ya za ka iya kuru mana wannan a hankalce? Daga ina mala'ika ya zo? Sama wata sama? Ina ya koma? Wa ya ga sanda yake saukowa? Wa ya ga sanda yake komawa? Idan da hankali za ka auna wannan, ya za ka ke da shi? Ɗan Kala Kato, tambaya ta 61. Tambaya ta nawa? Ana rama je ka suratul Baqara. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha.
مر على قرية وهي خاوية. انظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
Yayi gangaren.
وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما.
Yayi baka tsaya Kano.
فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء
قدير. Ta fara da wa? Da hadisi. Yadda in sun gama da hadisan sai su dace ce wannan ayar ma ta samu irin matsalar hadisi ne da muka kura da nan ita ma.
Marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urushiha. Wani bawan Allah ne zai samu wata alƙarya, an yi yaƙi, an rusa alƙaryar, an rubuta ta gaba ɗaya. Ya zagaya, ba ɗan adam a cikin alƙaryar, ba dabba, an ƙone gidaje, an tara gawawwakin mutane, an ƙone su, an yi rugurugu da alƙaryar gaba ɗayanta. Ƙala sai shi an na yi wuri hadi Allah ba da mota ta ƙaƙa Allah zai sake rayar da wannan alƙarya bayan mutuwar ta, bayan gida ta rubuce aka rusa ta. Sai Allah yake so ya koya masa darasi. Yana fasa wannan magana fa arabika lam yatasanna. Dubi abincinka da ka zo da shi da abin shan ka da ka zo da shi, lam yatasanna, bai canza ba. Wasu malamai suka ce ya yi tashe ne ya zo da su ba ɗauka ya kusura ya yi ko tsami ba sai ba. Dan Kala Kato, ta ina wannan hankali zai kama? Idan da hankali ake auna nasi, ta yaya za ka karɓi wannan ayar in ba imani ba? Ƙur'ani da sunna imani ake yi da su, ba da hankali ake kwatanta. Ɗauka ya sha, ha? Mu ɗauka zobo ya zo da shi, ko kunun zaƙi ko kunun aya, da ya sha zoban shekarar sa 100 bai canja ba. Wace babu wannan labarin? Ni ne na yadda, ni ne tun da Allah ya faɗa na yi imani da haka. Kuma kun imani? Duk wanda ya yi imani ya ce Allahu akbar. To kai ɗan Kala Kato da kake kwatanta nasi da imani, kake kwatanta nasi da hankali, sai ka zo ka mun bayani yadda wannan nasi hankali zai kama shi in ba imani ba. Da za ka zo kana kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai saboda sun saba hankali. Kai hankalinka da ya kamata a riƙa ɗaura maka ɗan gwari, wani hankali kake da shi? Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Sai Allah ya ce masa wanzur ila himari, duba zuwa ga jakinka. Akan jaki mutumin ya zo ya duba, ya duba, bai ga jakin shi ba. Allah ya ce wa naj'alaka ayatan linnas. Ba wai aya muke so mu nuna maka ba, kai karan kanka muke so mu sanya ka zama aya ga mutane. A da ya duba sai ya su fara kasa kasusuwa, ashe kasusuwan jakin, jakin ya mutu saboda shi ana bai tsare shi ba. A fatar ta zama ƙasa, gashi ya zama ƙasa, naman jaki ya zama ƙasa, ƙwaƙwalwar jaki ta zama ƙasa, kofatar jaki ya zama ƙasa, kayan ciki sun zama ƙasa, hanta ta zama ƙasa, saifa ta zama ƙasa, hanji su ne nama, komai ya zama ƙasa. Sai wasu fararen ƙasusuwa sun sha duka ruwan sama shekarar su 100. Allah ya ce masa to wanzur ila izami, kalli waɗannan ƙasusuwa, kaifa nushiruha thumma naksuha lahma. Allah ya ce a gaban da za mu sa su yi motsi, su taso su ɗaɗɗafare da juna, su tada ƙwarangwal na jaki, sun mana su halama, sannan mu kawo nama na jakin da ya zama ƙasa mu ce ya sake dawowa nama, kayan ciki da ya zama ƙasa ya dawo kayan ciki, hanta ta dawo, tumbi ya dawo, koda ta dawo. Kawai sai kura ƙasusuwa ido, sai ka ce yana kallon majiki. Kawai wannan ƙwarangwal ya taso, wannan wannan. Kamin a haka ga jaki ƙwarangwal ba nama, kayan ciki suka taso, ido, kunne, hanci, nama, fata. Ga jaki da fata ba gashi, gashi jaki shi ma ya dawo. Ga sun dino da jaki ba rai, a gabansa aka hura wa jaki rai, jaki ya harba kafa ya yi hayaniya a wannan. Da Allah ya tambaye ka dan Kala Kato, akwai wata sharar hankali a wannan labarin? Ko dai wahayi ne daga Allah sai ya imani? Falamma tabayyana la, Na fi kowa a duniya sani anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah mai iko ne bisa dukkan komai. In za ka dawo ka imani da hadisan ma'aiki, ka dawo ka daina auna hadisan ma'aiki da kwakwalwarka. Kwakwalwar ba mai kidan ne, ƙwaƙwalwa ne su dan Kala Kato. Idan ma ta kwakwalwar arziki ce. Dan Kala Kato, dan Kala Kato. Tambaya ta 62: wa iz qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Ya yi.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allah wa sarki ya ce wa iz qala Ibrahim, ka ambata musu lokacin da Annabi Ibrahim, babban kwamandan tauhidi, ya ce rabbi, ya Ubangiji, arini kaifa tuhil mauta, ka nuna min da ido na kuru-kuru in ga yadda kake raye da matattu. In ji wa? In ji Annabi Ibrahim. Qala, sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, awalam tu'min, ashe ba ka riga ka yi imani da cewa ina raya matattu ba? Ƙala, sai ce bala. A ƙa'idar Larabci, idan tambaya ta fara da korewa, to idan ana so a tabbatar da bala ake ansawa, ba da na'am ba. Shi yasa bai ce mai ba, bai ce na'am ba, saboda tambaya ta fara da me? Awalam tu'min, ta fara da korewa. Ya ce ya Allah, na yi imani, walakin li yatma inna qalbi, sai dai yana so zuciyata ta samu natsuwa daga ilmu yaqin da wasu zuwa ainihin yaqin. Sai Allah ya ce fa kun arba'atun min at-tayr, ka samu tsuntsaye guda huɗu. Tsuntsaye guda nawa? Guda huɗu.